Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da jimiri na sake kasancewa da ku a cikin ci gaban shirin nan a farfajiyar siyasa da ke zama Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, halaliya na jam'iyyar APC. Wanda tun nake farin cikin shaida muku cewar yau dai bayan ɗan hutu da muka yi wancan makon, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu bisa wasu aikace-aikace na jam'iyya da sauran wasu dalilai, yau dai ya dawo domin ɗorawa daga yadda ya tsaya ta fuskar fito da nagarta ta gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma sha'ani na siyasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da a daidai wannan lokaci yake a nan jihar Kano ake ci gaba da ziyarce-ziyarce. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, muna maka lale marhaban a madadin hukumar wannan gida.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu dai a farfajiyar siyasa kowane lokaci makamancin irin wannan idan muka samu dama ta tattauna da shi, mukan alamta muku cewar baya buƙatar doguwar gabatarwa domin ɗan siyasa ne gidi da tun da jajayen sawu ake ta faɗi tashin ganin cewar dai an yi siyasa domin talaka na ƙasa-ƙasa, wanda a yanzu ma hakan ce take sanya shi fitowa domin dai fito da ayyukan da suka cewa al'ummar ƙasa Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cancanci a ƙara ɗaga mai tuta, musamman a shekara ta 2027 da aka fara yi wa tanadi. Idris Muhammad Abdu shine sunana da cikin nufin Allah yau ma dai zan ja ragama ta wannan tattaunawa har ta tsawon wancan lokaci da na ambata muku tun da farko. Kuma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, bisa al'ada ta wannan shiri na farfajiya mukan fara da sha'ani na ta'aziyya, jaje ko kuma dai miƙa saƙon taya murna. Abubuwa da dama sun faru a wannan mako, kama daga kan zuwan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu jihar Kaduna da aka ɗaura aure. Nan ma jihar Kano jagoran ku Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo bisa al'ada da aka zazzagaya. Amma duka kafin nan, da wani albishir za a fara wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Idris, muna godiya sosai kamar yadda aka saba ala kulli halin yadda ba ku gajiya ba mu gajiya ba, Allah ka ƙara taimakon mu ci gaba da inda muka tsaya, mu dora inda muka tsaya a gwagwarmaya irin wannan da muke yi ta fahimtar da mutane da wayar da kan jama'a a wannan siyasa tamu ta ƙasa da jiha da local government gaba ɗaya da mazaɓu gaba ɗaya. To abin farin ciki, abin sha'awa, a wancan sati mun ɗan yi nukusani, na je ziyarar a godiyar sarauta da aka bai a Malam Nuru Baɗa garin Adamawa. To mutane suka yi ta waya kalau kalau. Ina yaba wa al'umma su masu sauraro, ina gode musu sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. To kamar yadda aka saba, dukkan musulman duniya gaba ɗaya wadda Allah ya sa suka mutu a wannan lokaci, muna roƙon Allah ya musu gafara. Allah ka gafarta musulmin mu gaba ɗaya, kuma Allah ka gafarta mana. Wanda suka ɗaura auren 'ya'yansu a wannan lokaci, musulmi na duniya gaba ɗaya, muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah ka yi wa auren albarka, Allah ka yi wa auren albarka. Dukan yan uwa musulmi marasa lafiya gida da asibiti, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba mu lafiya dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa musulmi wadda Allah ya sa suka ɗaura auren 'ya'yansu a wannan lokaci, Allah ka yi wa auren albarka. Yawwa, yan uwa mata musulmi na duniya, mata masu ciki wadda suka haihu, muna addu'a Allah ka ba su lafiya. Wadda suke shirin haihuwa, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ka sauke su lafiya, Allah ka samar da abin da aka haifa ya zama masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka taimaki musulunci da musulman duniya, Allah ka yi wa musulunci albarka, Allah ka ƙara mana lafiya saboda arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To akwai yadda aka saba bisa al'ada, yan uwa na kusa ko makota.
Da aka yi rashi.
To nan an yi mace-macen da yawa, ni dai ina ba da haƙuri saboda ba za su lissafi gaba ɗaya ba, da ƙauyukanmu da cikin gari da sauransu. To duka muna ta'aziyya, in ɗaurin aure ne muna munna kamar yadda muka yi shi gaba ɗaya al'ummar duniya musulmi. To muna ƙara jaddadawa ga 'yan uwa da makota. To kamar yadda aka saba, Malam Idris, mai girma Abdullahi Umar Ganduje ba Abuja za mu bi wannan karan, ai Kano ya taho ko?
Tunda ya shigo Kano ba.
Yawwa.
An zo ta'aziyya.
Ya zo garin Kano ta'aziyya. Na ga ya je gidan Alimbukar, ka san yakan yi ƙara'i shi.
Na gaisuwa.
Yawa, akwai kana mahaifinsu da ya rasu a baya. A madadin wannan tebur muna ƙara jaddada ta'aziyya ga shi Alimbukar Makoda, kuma muna godiya ta musamman ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje da ya zaga yi ta'aziyya gurare daban-daban. An ce ya je Sheka ma ko?
Ya je, akwai rashin Alin Sheka.
Yawa, Alin Sheka shi ma Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin. Sai sai kuma tsohon ɗan majalisar Kumbotso da shi ma.
Ka san Ali Bala. Ali Bala namu, Allah ka ji kan Ali Bala.
Amin.
Allah ka ji kan Ali Bala.
Amin.
Allah kai wa Albala gafara dan arzikin Annabi Muhammadu. Yan gwagwarmaya kenan, ka san tare suka yi majalisa da Gali Sifika da Gali Gwale da shi kansa mai girma Sanata Barau da sauransu. To duk muna addu'a, mu ma haka za mu to. Allah ka sa mu je a sa'a, Allah karɓe mu a sa'a, Allah ka gafarta mana laifukan mu dan arzikin Annabi Muhammadu. Allah ka ji kan Albala a Kumbo.
Amin.
To duk wannan mutuwa da aka yi,
Ka san kuma bayan ya je gidan Alibukar, ai ka san ya aurar da shi kuma Alibukar.
Eh, Alibukar, eh, to muna taya Alibukar muna ɗaurin auren yarinya da aka yi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya wa auren albarka. To duk irin wannan, ai wani abun kukan ji ba mu ji ba, wani abun mukan ji ba ku ji ba, a riga taso mana. Saboda wani ya ji sai ga kamar ma da gayya kaki dan taya shi murna, eh, ko dan taya shi alhinin abin da ya rasa. To Allah ka yafe mana gaba ɗaya.
Baba Ganduje ya zagaya sosai.
To Malam Idris, kaga ai wani abu da zan gaya ma wanda ka san shi, yau zan sake gaya ma shi, ko in gaya muku da kai da masu sauraro. Wallahi malam, idan ya zama a rayuwarka ta duniya Allah ya halicce ka, ya baka lafiya, ya sa ma imani da ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ya gama maka arziki a duniya. Har kaga ka taso, Allah ya halicce ka, ka waye gari ka ganka a cikin musulmi, wato ta ko'ina kai musulmi ne. To ina tabbatar maka Malam Idris, ina ƙara albishir ga al'umma cewa da wahala fa in kana cikin hadari, sai dai kana cikin tashin hankali. Amma in Allah ya yarda maka za ta zama mai kyau, duk musulmin duniya sai ya yi nasara da ikon Allah. Zalunci kuwa da fajirci da ƙasƙanci da hasada da ƙazafi da musulmi yake yi, muna roƙa mar gafara ta ko'ina, kowane iri ne. Abdullahi Umar Ganduje, iya abin da ya faru a yanzu da yake faruwa, mun sha yin magana da kuku 'yan jarida cewa a rayuwa ta duniya kan ka samo mutumin da Allah ya masa ni'ima, ya yi mar arziki da sutura irin na Abdullahi Umar Ganduje a duniya, sai ka yi wahala za ka samu irinsa.
Ba su da yawa.
Suna da yawa, amma dai kan ka samo ai da yawa, mutanen da yawa, duniya da yawa. Ai wani misali muke yi. Malam Abdullahi Umar Ganduje dole ne ya fuskanci ƙalubale na rayuwa da bala'i iri-iri na hasada na rayuwa.
Ba ma a siyasa ba, Garba Kore.
Ai tunda Allah ya masa wannan ni'imomi, ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Ai wani misali nake maka da shimfiɗa. Ai jiya ya zo Kano ko?
Haka.
Kaga dai yadda ake rububi ana taransa, a bi shi nan, a bi shi nan, a bi shi nan. To ba nan ne zai burge ka ba. Abin da aka yi jiya a jami'a.
Jami'ar Bayero.
Wannan jami'a ta Bayero, wajen karrama iyalinsa da 'ya'yansa, wajen ba su wato karramawa dai shikenan.
Digirin girmamawa.
Digirin girmamawa. To wannan abin kadai ya ishi bawa arziki a duniya. In kana ta harin mutum da sharri kala-kala, Allah yana tashinsa, yana raya shi, yana masa ni'ima kala-kala. In dai kai batacce ne, ba za ka gane ba, ba kuma za ka daina ba. Haka za ka yi dai, domin Allah ya fitar da wasu daga bata, ya kuma batar da wasu daga shirya. To tunda Allah ya alƙawarin shiryayyu da batattu yayi, kuma shi yake shiryawa, shi yake batarwa, ka daina gudun masu ma hasada, ka daina kyamar masu maka hasada, kai dai ka dogara ga Allah, ka zama mutumin kirki. Mutumin kirki kuma dan adam shi yake tsarawa, yayi ƙoƙari ya gaji kirki, ya aikata kirki, zama mutumin kirki. Mallam Idris, kana gane wannan zance?
Ina ganewa.
Saboda abin da yake faruwa da Abdullahi Umar Ganduje, na yi masa magana ni da kaina jiya, na ce ina taya ka farin ciki yadda nake kallon rayuwarka, kuma ina daɗa tausaya wasu mutane a rayuwa wanda suke kai mahari da hasada, saboda ba za su gane ba, ba za su gane ba, sun riga sun yi nisa. Amma fitintunin da suke tsakaninku da abokanka na siyasa da manyan mutane da kai hudda da su a baya, irin su Kwankwaso, irin su Malam Ibrahim Shekarau, ka dinga ƙoƙari kana yafe musu abin da yake zuciyarka. Ka riƙa ƙoƙari.
Shine zai yafe musu wannan Kore.
Eh. Ya riga yafe musu su. Ai in kana kusa da mutum, wanda kake kusa da shi zaka gaya wa gaskiya, wanda baka kusa da shi ko kuma ya dan maka nisa, sai ka faɗa masa a duniya kamar yadda muke faɗa yanzu. Wani in ya ji sai ya amfana, wani in ya ji sai ya gaya wani ma. Sai ka ga ka samar da wasu ni'imomi bayyanannu, Malam Idris, wanda za su taimaka rayuwar addini, su taimaka addinin ka na musulunci. Duk rayuwar da za ka yi ka gama, ƙasa ne kai, rairayi ne kai. Abin da ka shuka a rayuwarka ta duniya, duk girmansa, duk muninsa, duk kyansa, da shi za ka yi aron gama ranar lahirarka. Ba mai taimakon ka, ba mai taya ka. Kayan da ka ɗauka da shi za ka lahira.
Kayan da baka ɗauka ba za ka je lahira da shi ba. Kana gane wannan bayanin ko? Nasiha ce ga duk gaba ɗaya malaman mu ai suna ta yi cewa matsalar Kano nan, a nan nake hira da ku kullum akan matsalar Kano. To ai kaga ba za mu daina ba, amma ba za ka shirye da wanda bai shiri ba. Abin da yake faruwa akan Abdullahi Umar Ganduje abin farin ciki ne ga masoya Abdullahi Umar Ganduje. Ka duba yanzu ya je asibiti kwanan nan ya dawo. Ka duba ka ga lafiya irin ta Ganduje, yadda yake rayuwarsa. Abin da Ganduje fa yake yi yanzu ya sa a gaba yana yi a yau ɗin nan, a yau ɗin nan ƙarƙashin Ganduje Foundation sai ya tubar da maguza a yau ɗin nan, yau Lahadi. A tubar da maguzawa, a ba su ɗan abin da za a ba su na sadakatin jariya, a je a gina musu makarantu, a kyautata musu. Dukiyar Abdullahi Umar Ganduje yanzu abin da yake yawo yana yi kenan, ya gina masallatai, ga masallatai nan kala kala, ga su Abuja, ga su a Kano, ga su a wasu garuruwa ma. Da shi da matan nan tasa da 'ya'yansa abin da suke kenan. Muna faɗa ne ba don sun fi kowa ba, muna faɗa ne don muna farin ciki da yadda muka samu hulɗa da su, muke mu'amala da su, suka zama mutanen kirki, ba don suna komai da mu ko suna ba mu komai ba. Duk wanda ya kallaci waɗannan abubuwan ka iya faɗa mutane ko don 'yan baya cewa mutum ya dinga haƙuri da rayuwar da ya samu kansa ta hasada. Allah baya yin ni'ima sai ya gina maka fituntunu, ya jarraba ka, to sai kuma ya dinga tara maka ni'imomi in ka ci jarrabawa. Kar ka dinga tunanin sai na rama abin da wani imin na sharri. Kai dai zuciyarka ta zama mai kyau. Duk wani arziki da kake kallon sa ba ɗa ne yake da arziki ba, iyayensa ne suke da arziki. Malam Idris, duk wanda ka gan shi ya zauna lafiya to ubansa ne bai cuci kowa ba. Idan iyayenka suka cutar da 'ya'yan wasu, duk gaskiyarka da imaninka, Allah ba zai bari kai ka zauna lafiya ba. Wani malami a tarihi yana rayuwa, Malam Idris, yana fafutuka, yana nema, yana arziki, yana karatu, yana koyarwa, babban malami ne a duniya. Ranar sai aka waye gari aka ja kai mar wani kazafi. Kazafi, na san kuna tarihin kazafi da ake wa malamai a baya da yawa. Kusan wannan wani abu ne da zan ga maka shi wanda shi ma ya faru ne a baya. Jami'an tsaro suka zo suka same suka dinga duka, suka ringa duka, babu tambaya ba.
Kai tsaye.
Babu wata tambaya, Malam Idris.
Suka hau kansa.
Eh, suka ringa duka, suka ringa duka. Allah kawai yake kira, Allah kawai yake faɗa. Malam Idris, ana faɗan waɗannan ne dan yan baya. Suka tafi da shi, suka je suka kulle, suka samo ruwan zafi, suka haɗa wani irin attaruhu a ciki, suka kwaɓe shi, suka dinga tsaga jikinsa suna zuba ma attaruhun nan. Ba abin da yake ce musu, Allah kawai yake kira. Ka san ko me yake cewa? Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah.
Allah ka yafe mana.
Astaghfirullah Allah. Kawai abin da yake faɗa kenan. Da wani babba ya zo ya ce, kai, me yasa kuke mar haka? Me ya muku? Sai ya ce da su, dakata, ƙyale su su ci gaba. Ba ni ne laifin ba, ban sa wani yayi laifin ba, ban san iyayena a baya mai suka yi ba, amma wannan abin yana faruwa ne, wani abu ne da Allah yake maganin wani abu. Ba su su da ke ni ko ne sai dai ajabin duka ya tsaya sak. Malam, me kake nufi? Ya ce, wallahi ba da laifin da ne ake min wannan, Allah ne ya aiko su. Yadda aka yi ubana akwai wanda yiwa, ko uwata akwai wadda ta yiwa, ko kakana akwai wanda yiwa, ko kakannina akwai wanda suka wulaƙanta. In kana kallon irin wannan abubuwan na duniya yana tafiya, malam, daina kallon Ganduje a matsayin Ganduje. Baka san me iyayen Ganduje suka yi ba. Ganduje ba shi da kirki, Ganduje bai da tunani, Ganduje baya kyauta, Ganduje ya yi kaza, Ganduje ya saci kaza, Ganduje ya taba kaza. Allah kuma yana rufa Ganduje asiri. Baka san me iyayen Ganduje suka yi ba. Garba Kore yana kaza, Garba Kore ya ki kaza, Garba Kore ya rasa kaza, Garba Kore ya samu kaza, Malam Idris ka yi kaza, Malam Idris ka kasa kaza, ka samu kaza. Baka san me iyayenka suka yi, Malam Idris, na alkhairi ba, baka san me suka yi na laifi ba. In kana tafiya akan hanya wani zuba ma duka, ba sha haƙuri, kama istingifari.
Ka ba shi haƙuri.
Wallahi Malam Idris, ai mutane ba su fahimci Allah ba ne.
To Garba Kore.
Ne maka gwari gwari ne saboda ka gane cewa duk abin da yake zuwa daga Allah ne. Da Allah ya taya jaraba Ganduje, ya jaraba Kwankwaso, ya jaraba Shekarau, sai ba su dama iri ɗaya. Amma a ɓangaren buri sai ya hutar da wasu, ya ɗora wasu wahala. An baka misali maka gwari gwari. Ganduje ya yi gwamna shekara 8. Tunda Allah ya jarabi Ganduje da rayuwa, ya zama deputy gwamna, ya yi takara da Kwankwaso a farko, abinda Ganduje yake nema ya zama gwamna. Sai da Allah ya cika Ganduje burinsa, ya zama gwamna shekara 8. Amma Ganduje bai da burin ya zama shugaban ƙasa. Baka san wannan rashin burin nan zama shugaban ƙasa ma hutu ne ba gare ka?
A yanzu Ganduje ba shi da burin
Bai da burin Ganduje ya zama shugaban ƙasa. Da Allah ta jaraba dan uwansa Ya yi gwamna, ya so ya zama gwamna, ya yi gwamna shekara 8, sai kuma Allah ya jarabe da son ya zama shugaban ƙasa. Allah ya hana Kwankwaso ya huta saboda yana son ya zama shugaban ƙasa. In ka duba samun Kwankwaso da na Ganduje, wa yake hutu, wa yake nema? Haka za su mutu ba, duk su gama abinsu, kowa ya lokacinsa ya fi rabi. Amma kaga Ganduje burinsa is bacci, ya gina masallatai, ya zagaye, empowerment, ya tubar da maguzawa. Amma burin Kwankwaso, duk kuɗin da yake nema a duniya, zama shugaban ƙasa. Wannan ma jarabawa ce, wannan jarabawa ce. Shi isan Allah yana son ka da nima, sai ya raya kai baka kalilan, sai ya sa maka godiya. In yana son ka da wahala, sai ya raya kai baka kasiran, sai ya hana maka godiya. Ba ruwan Allah, Malam Idris. A dinga fahimtar malamai, Malam Idris. Duk wani abu na hutu yanzu Ganduje yana ciki. Wai ka kallaci Ganduje, ka kallaci Ganduje, wai kai mukin Ganduje, ka dinga Ganduje, eh mun kada Ganduje. To a wannan guri zaka kada Ganduje? Ina zai zo kokawan ma? Ina kaga Ganduje ya daura ba za kokawar da zaka kada Ganduje a rayuwa? Wannan ba nima bace, Malam Idris? Gashi zaga yake yana zumunci, sai je nan yi gaisuwa, ana sannu baba. Masu zagi suna yi, ba masu su daina. Masu yaban Ganduje suna yi, mu muna yabo, masu zagi kuma ku yi naku. Allah ne ya dora mana aiki da mu da ku. Ku ku zagi Ganduje, mu mu yabi Ganduje, duk lahira za mu.
Sara da sassaƙa.
Sai ba zai sa Ganduje komai ba. In Ganduje yana bacci, ba mai tashin Ganduje. Ganduje da tuwo, Ganduje da mota, Ganduje da riga, Ganduje da yaya, Ganduje da ilimi, Ganduje da tsoron Allah, Ganduje da addini, Ganduje da empowerment, Ganduje da tuba da maguza, Ganduje da masallacin juma'a, Ganduje da yin makarantar islamiyya. Kwankwaso ga kuɗi, Kwankwaso ga buri, Kwankwaso da neman mulki, Kwankwaso da neman duniya, Kwankwaso ka bata da wancan, Kwankwaso ka. Allah haka yake jarraba kowa. Allah kai mana nima da wamamiya. Wannan wasu abubuwa na zo maka da su ne da kai da masu sauraro.
Karatu ne.
Don ku gane wata faraga ce, don ku gane cewa kayan da yake kanmu da mu da ko masu sauraro, mu dinga ƙoƙari muna saukewa. Duk bala'inka da burinka, sai ka jira Allah. Allah shi kada ya isa. Amma Allah ya taimake ka isa ma san annabi Muhammad, ka daina jin tsoron komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Idris, Allah bai wa musulmi komai na gata ba irin annabi Muhammad. Wani abu da zai baka sha'awa da manzan Allah da masu san manzan Allah, wato tawaru'u da godiya da jiran ranar mutuwa. Ko ka san wani ma ba jiran ranar mutuwarsa? Idan ka duba dan adam zai maka zance 100 bai maka na mutuwa ba, to ka kiyaye shi. Mutukan musulmi ne, Malam Idris, in zai maka zance guda 100 a duniya, sun samu ka same ya maka zancen mutuwa 10 a ciki, to in Allah ya yarda zai gamu da ita salin alin. Amma duk wanda ya zuba duniya ido yake so komai zama nasa, to Allah ya dora mu wahalar da bai isa ya zauna lafiya ba. Me zaka yi da wannan duniya? Me kake nema? Amma haka mutum ya samu Ganduje ya dinga zagi, mun gama da Ganduje, mun gama da Ganduje. To da ka gama da Ganduje, kai mar me?
A siyasa suke magana.
Siyasar me? Ai siyasa Ganduje ya gama da kowa. Ganduje ya cika burinsa fa. Duk burin lissafin nan da ne da shimfiɗan da na da ita ce burin Ganduje ne ya zama gwamna ne. Tun da ya balaga ya taso ya yi irin aikin gwamnati, ya yi karatunsa yana aikin gwamnati, so ke zama gwamna. Bai zama ba. Shekara 8 ya jihar Kano. Mame za ka ce ma ka je ka ce ba dai ka fi ba. Gwamna kai shekara 8, gwamna Ganduje yi shekara 8. In ka hau da zaki Ganduje, shi ne naka ne, kai shi ne naka aikin. Mu kuma muka hau da mu yabi Ganduje, mu gode wa Allah, Allah ya mana Ganduje.
To amma me fatan sa yanzu a siyasa, tun daga shi har yanzu yana yi garbu?
Ƙasa ta zauna lafiya. Abin da yake gaban Ganduje yanzu, duniya ta zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya. Ba burin ya zama shugaban ƙasa ba. Ka je ka tambayi Ganduje, zai gaya maka wannan. To ba ma alama ne baka ganta ba. Kullum manyan riguna ne da su, wata ma ba zai iya sata ba. In ya ɗauko ya sa wannan, ba zai sa ta ba, wata hebadi. Ganduje kenan ban Allah. Ba wani abu da kake so ka sa Ganduje yanzu kana tunanin Ganduje ta fare masa, babu shi. Ƴaƴan Ganduje ma sun ishe ka. Allah ya musu arziki, Allah ya masa arziki. Ni roƙon da nake man ƙara kira ga 'ya'yan Ganduje, wasu su da yawa a cikin su ba su so su gaji Ganduje.
Kamar ya?
Ya akwai su, sako nake isarwa ai. Akwai su da yawa a cikin su ba sa son su gaji Gandujen ma, suna da gilli a ransu. Wannan fada zan yi da faɗakarwa, duk wanda yake dan gidan Ganduje ne ya koma ya ɗauki abin da Ganduje yake.
Yan gidansa a siyasa?
Na cikin sa. Wa yake magana yan gidansa irin mu? Mu ne yan gidansa ai. Mu ka ban mu ma da mu ƙari tsiyan mu ko dai mu yi ko, amma shi dai Gandujen da na sani, ina ƙara kira ga 'ya'yan da ya haifa, Su cire gilli a zuciyarsu. Akwai masu gilli a zuciyarsu, kuma wani ba za ka iya ma faɗa gaba da gaba ba, wani ma bai san girman mutane ba a cikinsu. Amma yanzu ka ɗauko Amina Ganduje, Ka ɗauko Balaraba, Hajiya Balaraba, a 'ya'yan Ganduje, 'ya'yansa mata sun fi ƙoƙarin gadar Ganduje da ita Hafsa mahaifiyarsu.
Dokta. Wajen tausasawa ko me?
Wajen komai ma, wajen komai suna da zuciya mai kyau. Ba raina kowane a cikin 'ya'yansa ba. Wani saƙo, wani ɗan faɗa ne nan, saboda ina kira cewa su dinga kallon abin da mahaifinsu yake yi, su kau da kansu a komai. Babu zancen miki, babu zancen masoyi, babu zancen bana son ka, babu zancen ina son ka. Ku dogara ga Allah, dan muna son mu gaji abin da muka gada. Muna so ƴaƴanmu su zama abokanku, muna so mu zama ƴan uwanku, muna so ai koyi da abin da mahaifinku yake, mu koyi da abin da muke. Duk wanda ka gan shi a duniya, abin alfahari ne ya gaji ubansa, idan ba dan halal ba ne, ko ma wani irin ɗani. To a yi ƙoƙari a gaji halayen Ganduje a cikin gida, a ɗauko abin da Ganduje yake yi a cikin gida, a shiga gari a dinga yi, a cire girman kai, a cire wulakanci. Ganduje bai san wulakanci ba, shi yasa Allah ya tsaya masa yake martaba. Saboda abin da yasa nake muku faɗa, kuna da makiya irin nasa, gwara ma nasa ya fi ƙarfin su, domin ya yi nasara a kansu.
Su a samu makiya su da
Suna nan, sun fi na Ganduje ma illa. Ba kowane zamani tafiya gida da reza ne? Ai da ba reza, dutse ake kankare a yi wuka. Malam Idris, ka gane Hausar nan gaba ba san irin ma abin da za a dinga yanka abu da shi ba. Yanzu baka gama kundumin bishiya ba an masa kwamfuta, sai a saita shi da wani abu, sai ka gare ya faɗo. Da akwai shi kullum ta Allah gaba ake ci. Saboda haka tsayar da Ganduje ya gani da wanda muka gani, ba fa ita 'yan ba fa ita za ku gani ba. In ya tanadi bindiga yake, to ku ku tanadi ba ma ba mai na ku mugwayen ba irin nasa ba ne. Saboda haka da hali za ku tsira, ba da zuciya ba, ba da isa ba. Ko me kuka mallaka ba naku ba ne, shi ya gada muku, arzikinsa kuka ci. A daina ƙarya arziki. Duk abin da kuka mallaka a duniya ƙarya kuke yi, rigar Ganduje ake sawa. Kuma muka sa rigarsa muka ci to bare ku. Kar ka ɗauka kana burge kowa ko kana iya komai, ba naka ba ne, mun san me shi. Kamar musulmi ne da annabi. Duk inda musulmi ke a duniya, kowaye, Malam Idris, arzikin Annabi Muhammad yake ci. Duk isarsa ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari, wala arzikin manzan Allah ne. Manzan Allah ka gama mana komai, Allah ka gama mana komai da kai mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da nimar da kai mana.
Alhaji Garba Kore.
To wannan kenan, ka dai wani saƙo na isar mai dan zafi, saboda na tanade shi.
Yau kai nasiha.
Yawa, ba nasiha bace, sako na isar.
To.
Ya su masu kayan da masu saƙon duk sun karɓa abin su.
Mai harshen da
Eh, da jan kan da farin kan da bakin kan da koren kan, kowa na isar da saƙo gwargwado. To bismillah, mu koma siyasa.
Siyasa, Dr. Abdullahi Umar Gandujan dai duka. A wannan satin an gano ku a birnin Kaduna, garin gwamna.
Mun je Kaduna, garin gwamna.
Shugaban ƙasa ya zo.
Eh, ka san taron da muka yi a jihar Kaduna, ita nake gaya wa ɗan Najeriya, musamman ɗan jihar Kano, ya daina yaudarar kansa.
Bisa wani dalili?
Ai ka san ga jam'iyyu nan barjak. Ai ba zan so, Malam Idris, na san ka kana siyasa, ka tafi jam'iyyar da za a dinga Allah ya kiyaye gaba ba. Zaben nan fa in ka faɗi, wani ɗaka yake shiga ba zai fito. Ka ɗora kanka wahala, kar ka tafi soyayyar da babu ita. Tinubu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za mu kuma rantsar da shi a Najeriya. Kai Malam Idris, ko ba ni da rai za a yi zaɓen Tinubu zai kuma cin zaɓe.
Wannan zuwa Kaduna ka gani?
Albarka ya zuwa Kaduna, ni zance na kenan. Ai ana bibiya ta. Ni abin da na yarda da shi, Allah ya karrama dan adam, kuma Allah ya alkawari ya yi kira mu karrama dan adam, kuma duk wanda ya karrama dan adam, na tabbatar maka Malam Idris, ba neman sani nake ba, Allah zai karrama shi. Ba zan daina wannan misalin ba. Tinubu ya karrama mu. Mu nan jihar Kano, Tinubu ya gwada mana soyayya da da ba a gwada mana ba. In za ka yi tambaya dubu, sai ne maka wannan misalin. Tinubu a arewacin Najeriya, masu zagin sa Allah ne ya dora musu wahala su zagi Tinubu. Mu masu yaban sa Allah ne ya dora mana mu yabi Tinubu, amma mun fi masu zagin sa nasara da ikon Allah. Ka san dalilai na?
Sai ka faɗa.
Zagin shugaban ma haramun ne. Sannan bayan haka, Malam Idris, shugabancin nan a baya arewa ce ta riki. Akan buhun shinkafa shugaban baya ba da umarni, shinkafa buhu ɗaya ta fi ɗan adam daraja, ya ce a kashe ɗan adam akan buhun shinkafa.
Ba ku daina misalin nan ba, Garba?
Ba za mu daina ba har tashin kiyama. Allah ma yana nan da shi a littafi, ba mu ba.
Amma jam'iyyar ku ce
Ka saurara da Allah, ai tambaya kai. Ko gidanmu ɗaya da mutum in ya zama wani iri, dole ne in yabe shi?
Aka dinga kashe mutane kuma a mahaifanmu. Muna mulkin Najeriya, danginmu muka dinga kashewa, muka bai soja umarni ya harbe su akan shinkafa. Ita ce sana'arsu, muka hana su yi. Wannan da ya zo ya ce babu yadda za ka haɗa ɗan adam da shinkafa, a shigo da shinkafa yadda ake so, kuma ake ya taɓa ɗan adam akan shinkafa. Kai, harajin ma da ake shigowa da shi na doka na cire. Jama'a, ku ci shinkafa. Kai Malam Idris, ka kiyaye Allah, ka kiyaye wanda yake jin tsoron Allah, ka kiyaye wanda yake kyautata mutane. Kyautata ɗan adam ba ƙarya ba ne. Allah ya alƙawari duk wanda ya sa ɗan adam farin ciki, Allah ya ce sai ya sa ya farin ciki. Tinubu ya ce a shigo da shinkafa. Kaga anan ya fi da mukaman da muka samu a jihar Kano har aka ga mulkin shekara 8 a baya ba mu samu ba, ba a bamu ba.
Minista Ata ma ya faɗa jiya.
Ka saurara, ko ya faɗa ko bai faɗa, mutanen Kano sun san haka ne. Bayan haka, Malam Idris, tun da muka fara siyasa muke siyasa, shugaba ya saurare mu ya ce menene yake damun ku, ba mu taɓa samu ba sai Tinubu. Kuma Tinubu ne muka zo shugabanninmu suna faɗa a jihar Kano, muna nasiha a bari, shugabanmu bai taɓa sa baki ba. Ministocinmu ko sauraron gwamnonin ba sa yi, ba ruwansu da 'yan majalisunmu da aka ba su, aka yi abokai, aka bai ministoci abokai, ministoci ba 'yan siyasa ba. Mu da siyasa, su da mulki. Muka gama, ba inna aka ce iyayenmu na Kano su haɗa kansu, amma Tinubu yana zuwa ya ce da Ganduje, ka je Kano ku haɗa kanku da Kwankwaso. Ya zan manta wannan? Kowa ya ce muna yaban Tinubu ba mu da kirki, ije ya karata, mu jira mu da shi, Allah ya mana hisabi. Mu mun yarda da halaccin Tinubu.
Shi ma jagoran gwamnatin baya fa ya kiran irin wannan salon, Garba ko.
Kai kana ɓata lokacin ka ne, kai ba ɗan siyasa ba ne. Ka bari in nema ƙarya za a zo a rama. Da masu son sa har yanzu, ni ma ba rigima nake da shi ba, amma bai mun adalci ba, kuma ina da haƙƙi. Ranna Kwankwaso ya zo yana magana yau kwana 3, kun yi hira da Kwankwaso, wasu maganganu da Kwankwaso ya yi, ina ɗaki sai da zama da hawaye, a waya aka tura mu.
Kuka kuma?
Eh, to ai zancen da nake ta yi ne. Duk zancen da Kwankwaso yi ba wanda ba ni nake yi ba. Duk zantukan da Kwankwaso yi a wannan satin ba wanda ba ni nake yi ba. An baka misali ko kuma maka dalla dalla. Ya ce kana so in shiga APC, ni ma ina son in shiga APC, amma ba zan shiga APC ba. Wannan ma sai ban tausayi. Wannan zancen Garba Kore ne, ba zancen Garba ni kaɗai nake so a shiga APC ai, ko ni sai da mataimaka na ba su da yawa. Bayan haka Kwankwaso ya zo ya buɗe baki ya wata kalma, ya ce mu muka kafa APC, muka gina APC, muka kawo gwamnatin APC, muka gama, ba ɗan gutsuran goro. Wannan abin da ku ban yi shi ya fi sau 100 ba. Na ce ma ba zan yafe ba. An yaudari Kwankwaso, an yaudari Kanawa, an yaudari 'yan siyasa. Kwankwaso yau gashi ya fito ya faɗa ba ta damunsa. To duk ɗan halal, ɗan Kwankwasiya na halak zai tuna wannan abin ya ji daɗi a rayuwarsa ta duniya. Abin da aka yi mana a Kano ba yaudare mu ba. Ka zo garinmu, ba za mu daina tarihi ba. Ka ce mun zo sa'a gurin neman sa'a gurin mai sa'a. Kwankwaso ya bata da Jonathan, ya bata da duk shugabannin na PDP, ya bata da kowa, ya ɗebo gwamnoni huɗu, shi na biyar ya shigo da su APC, muka kada PDP, muka ci zaɓe. Kwankwaso ya taɓi a wannan gwamnati. Wallahi ba Kwankwaso ba, ba wai dan Kwankwaso ba, cin mutuncin da aka yi mana a Kano, wallahi al'azim ba za mu daina faɗa ba, kuma ba za mu yafa wannan abun ba.
Amma an saka muku a lokacin Garba.
Kar Allah ya sa ma a saka mana.
Kuka ci gwamna, kuka ci 'yan majalisa.
Ka da Allah Kana ɓata lokacinka, da Allah ka ƙyale maganan nan. Yau Kwankwaso gashi ya yadda ita gutsuran goro, a ce da Kwankwaso zo ji. To Kwankwaso da kake wannan maganar, kai kake wannan maganar da kanka, amma kallaci abin da Tinubu yake ma. Na farko, Tinubu za a ƙwace maka gwamnati da ƙarfin tsiya, yace abin maka baka ɗaya suke da wani hana ka gutsuran goro. Tinubu aka zo Kwankwaso, kuna faɗa da Kwankwaso da Ganduje, wancan shugaban yana kallon ka bai taimake ka ba. Wannan ya ce da ɗan uwanka ya zo ku haɗa kai, ka kasa saka masa. Tinubu daidai yake da wancan da ya hana ka gutsuran goro. Kwankwaso a matsayinka na uba ɗan siyasa, wallahi al'azimu Malam Idris, duk Najeriya in dai babba ne ɗan siyasa ba mai ƙauna Kwankwaso irin Tinubu. Kwankwaso shi ma shaida ne.
A yanzu tafiyar da ake.
Har ma abada ban san iyaka ba. Tinubu yana ƙauna Kwankwaso. Wani wajen rayuwa ce, dole sai kayi abin da kake so.
Amma Kwankwason ya san Tinubu yana
Wallahi ya sani.
To wannan da na faɗa shar ne, ba san na ɓoye da suke tsakaninsu ba. Tinubu, Kwankwaso ya taɓa kallon Tinubu ya wulakata yi? Amma shugaban baya mai ya ɗauke Kwankwaso? Ai damfara ce. Ba a taɓa mana 419 na siyasa irin wani aka kai mana baya ba. Me ake nufi da ƙarya da yaudara da damfara ne? Ita fa aka yi mana a Kano. Ka zo gwai ka ce ina da sa'a, ka zo ka samu sa'ar shekara da shekaru kana nema baka samu ba. Ka zo ka samu sa'ar sanadiyya ta da wasu, kuma ka taɓar da ni, ka wulaƙanta ni. Da ni aka yi noman, da ni aka yi girbin, da ni aka gyara, da ni aka zuba a rumbu a yi tuwo, ka ce ba za a ci da ni ba. Wannan kuma i nomansa ba ni, ya tara hatsinsa ba ni, ya kai rumbu ba ni, ya tuka tuwon ya ci, ce zo mu ci. Ita ba aka yi Kwankwaso. Dan Kwankwasiya ma ya san abin da yake zai saurara da sauraron wani hayaniya. Ni ina tare da Kwankwaso, wallahi aka sa sahi rusa ma kuka. Wa yake jira a APC?
Yanzu mafitarsa kawai to.
Me mutum ba abin da zai iya a Najeriya. To bari baka wani misali. Ni nake gaya maka baya da jam'iyya ai. Da ni da iri na suna faɗa a rediyo ai. Ko ba ma faɗa a rediyo? To ka gane ba shar muke masa ba. Ranna izo i wannan taron ya fasa abin da yake zuciyarsa ai. Ya ce zan iya shiga APC amma da sharadi. Zan iya shiga PDP amma da sharadi. In kana da naka, me yasa zaka dinga tunanin zaka je gun wani?
Wataƙila zawarcin da ake
Idan dan Kwankwasiya yana da hankali, yana da tunani, abin da Kwankwaso ya faɗa a ran ya faɗa, ai ba zai iya buɗe baki ne ya ce da su, jama'ar Kano, yan Kwankwasiya, ba ni da jam'iyya ba. Ai in kana tunanin wai wani igayyace ka, ai gidanka ne babu. Shugabanninmu inda suke cutar mu biya kenan. Kwankwaso itara mu biya ya ce to kun ga harkar nan ta ɓaci, ba ni da jam'iyya.
Ya fito ya gaya masa.
Ya fito ya gaya musu ne ba zai iya ba.
Garba Kore.
To mene wannan rara gefen? Kana da naka, kana da gidanka, me yasa zaka dinga tunanin kana jira wani ya gayyace ka gidansa? A kafa ma sharadi da kasan ɗakin da zaka shiga, kasan tabbata kaga gidanka ba ɗaki ba ka. Wannan ita ce take cutar da shugabannin, suke cutar da na ƙasar su. Dan Kwankwaso yana tunani ya sake sauraron ma a ran nan sai ka gaya mana ka koma APC zaka sako daga dara. Wallahi bore za mu ma.
Su fito su bore.
To me amfanin wannan zancen nasa? Wai kuma yana cewa yana zama kuma eh har da tafi.
Su yake
mabiya wannan irin wace irin wannan biya ya ce biyayya maha. Kaga ni abin da nake faɗa, bana jin kunyar ko a shugabannin nan, bana jin tsoron ko a shugabannin nan, ba nan da ci amanarsa Kwankwaso, Ganduje, Shekarau, amma ban yarda su dinga wahala yan uwana ba talakawa. Ka zo kana tunanin kana gaya mabiyanka akwai yiwuwar za ka iya shiga jam'iyya kaza, amma sai an maka alƙawarka. Kamar haka zancen nake ko ba haka ke ba?
Da kuma batun ina makomar
Makomaka kaga tabbatar kai ba. To yanzu dan Allah akwai wayewa ta addini a nan? Idan fa Kwankwaso ya ce zan ga Tinubu yau, zai gan shi.
Ba shi da hijabi.
Wallahi al'azimu sono in yana so ya ga Kwankwaso zai gan shi, zai ga Tinubu, zai gan shi. Ka ce ni Garba ne na faɗa. Su zo ƴan Kwankwasiyar ba daban da rashin kunya. Akwai wanda zai zo a rediyo zai gaya min Kwankwaso? Na san matsayinsa a Najeriya, an fi ni sanin a bakina. Akwai wanda zai gaya mutanen Najeriya waye Kwankwaso irin yadda nake faɗa? Ko kwa kalan tuwo da rashin kunya. Ai shi ya san yanzu yana son ya ga Tinubu zai gan shi. Na san matsayinsa a Najeriya ne, kuma ya gwada ya gani, ko ya ce Garba ko ƙarya yake, ba zan iya ganin shugaban kasa ba. Ko da yaushe yake so ya gani zai gani.
Wasu ne suka ne kane ne wata Garba Kore.
Ka dan siyasa reality suna suka kare ne. Yanzu abin da Tinubu yake a Najeriya da yan arewa, in ban da rashin kunya shugabannin siyasa arewa sa tsaki Tinubu ba wana ji ba yan musu duka ba. Kallaci abin da ya faru a gurin ɗaurin aure. Sule Lamido ba sharrin da baya wa Tinubu a rediyo, amma da Tinubu ya ga Sule Lamido tashi yayi dinga kyakyata ba dariya kaman kamsula suka tafa. Shi kansa Sule Lamido bai ji kunya ba. Duk kun zama gidadawa. Bayaraban da kuka raina ya fi ku siyasa, ya fi ku wayo, ya fi ku haƙuri, ya fi ku imani, ya fi ku tausayi, ya fi ku mu'amala, ya fi ku jin kai.
Wannan siyasa yayi wa Tinubu ko kuma Tinubu ne yayi?
Ai yana jin zagin da yake mar, ya nuna masa a fuska. Idan Sule Lamido zagin da yake wa Tinubu, in Kwankwaso yake wa suka yi wannan haduwar, sai ya gani a idan Kwankwaso. Ba za a zage ka ba? Ku duba ku gani ne yake yafe mar. Kai ma da baka zagi Tinubu ba. Sule Lamido zaune yi dinga kalmomi akan Tinubu, ba wanda Sule Lamido bai faɗa ba, amma duba ne rungume shi, duba ne ya ga dan uwa. Malam, kuna jefan mutum da sharri, yana neman ku da alkhairi. Wai wannan ne kuma ba za mu yaba ba, sai mu zo mu haɗa kai da ku mai hasada. Dan arewan ya gama cutar mu ya tafi, shi kuma dan kuɗin yana raga mana, ya mana rabin abin ma da dan arewa yake mana, mu a gurin ya fi dan arewar.
Tunda shi daman ba namu bane. Wanda ya baka sadaka da wanda aka yi noma da kai ya baka guntu, ai ba darajar su ɗaya ba. Mu ba za mu daina wayar da kan mutane akan wannan ba.
To Amma Garba Kore, abin da suke faɗa kullum su mabiya wancan tsarin, sun ce ku 'yan Gandujiya, idan kowa bai ci riba gwamnatin da
Su karata da gandujiyarsu da kwankwasiyarsu ta kai su.
Wai iyaka inconclusive da suke To, Garba Kore.
Ka saurara, a'a, ai kayi wata magana. Wannan ai sharri ne na Kwankwasiya da Gandujiya. Ina goyon baya. Haka kun dora kanku masifa. Dan Kwankwasiyar nan fa yanzu ka gani, dan Hizba fa a jihar Kano, a gwamnatin Abba Gida Gida an cire ɗan Hizba, yanzu ya haura dubu nawa. Da sanin dan Abba Gida Gida ba sanin Abba Gida Gida, da sanin Daura ba sanin Daurawa. Duba abin da yake faruwa ba. Haka kawai aka zo aka cire 'yan Hizba. Me suka yi wani? Dan Kwankwasiyan nan fa in ka zama ido a jihar Kano, abin da yake so fa a jihar Kano so yake ma a yaƙi.
A Garba To.
A to yanzu misali zan baka. Gaba irin ta ɗan Kwankwasiya, ka taɓa ganin ta siyasa? In ɗan Kwankwasiya waye wa ɗan Kwankwasiya kawai fa wa ɗan uwansa baƙin ciki, ga mar magana.
Ba sa yafiya su?
Ka taɓa ganin ɗan Kwankwasiya ya fiya wani?
A ga kwanan da aka yafe wa ba kwana, yanzu sun zo sun sa mai.
Ai shi wannan abin tausayi ne ma, bana so ne maganarsa. Ai tausayi ya bani ma. Waye yadda da shi a Kwankwasiyar? Wanda ma suka je aka ci zaɓe da su ba a yadda da su ba, sai shi za a yadda da shi? Gaya min wanda suka ci zaɓe yanzu, misali irin su wannan Kurna, Hamisu Kurna, irin su waye, su fa da su aka ci zaɓen. Yanzu ba kwana ya kai Hamisu Kurna ƙoƙari a Kwankwasiya? Kai na gida ana cin ubansa ana kora, wai kai ka taho da jaka kana salama a buɗa ma. Ni wannan ba zan yi magana ba. Abinda na yarda da shi, ni yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa, kuma masoyin Ganduje ne. In ya tafi yana magana ne yanzu yake ban tausayi. Yanzu ne ya hau duro ana bikin karɓarsa yana zagin mutane, wallahi tallahi sai na ji kunya. Sai na ce to ni in haka nake ma na gaba, ni kunyar da na ji ba karɓa ba ce, wallahi kunya ya bani.
Ai kar ta san kar ya ce.
To me na kar a ciki? Me aka yi mar? Kaga APC ba laifi aka yi mar ba. A APC taimakon sa aka yi, gwamnati aka yi da shi da Ganduje, kuma suka rufe ƙofa suka dinga zagin mutane. Ka ɗauko shirarsa da yake gaya Kwankwasa magana, Kwankwasa kai ka ba da guri kaza, kai ka gina guri kaza. In an samu wannan shirar baya jin kunya? Abin duk da na gaya Kwankwasa baya mulki yana mulki, wallahi al'azimu zan gaya masa baya mulki. Abin duk da na gaya shugabanni na ba sa mulki, zan gaya masa suna mulki. Har na fi jin tausayin su ma ba sa mulki. Me za su yi min? Malam Idris, yanzu na gama maka wata magana. An mai min annan Muhammadu, an maka annan Muhammadu, an musu annan Muhammadu. Rigar Muhammadu suka sa, rigar Muhammadu nake sawa, sai su firgita ni. Duk abin da nake nema wanda zai mana alfarma shi kaɗai ne, shi yake musu, shi yake mun. To sai in ƙarya saboda su? In ne ƙarya kuma na rasa shi. Da na yi ƙarya a kansu burge su, to na rasa Muhammadu. Da wayewa ta addini sai ka gaya min dai na sauke, yana rubuta Qur'anan duniyar nan, na yi digiri, na yi professor, nake da hankali. Duk ban san Allah ba. Allah ni'imar da Allah ya min, ina dan mai faskare na taso nake wannan abubuwan da nake yanzu a rayuwata. Ban san Allah ba sai yanzu zaka gaya min. Duk ban san abin da tsakana da Allah kai ka sani, kai zaka gaya min tsakana da Allah. Kai ne yau shugaba ƙarya ba kuna yi mun tausayi zama suna nan da yawa, kuma jam'iyya ce kuma ba su da ita. Ni abin da nake gaya musu, su dawo APC. Shugabanni na ba sa so. Ni kuma na faɗa, na kuma faɗa, a rataye suke. Kako duk wanda yake rataye bai taka ƙasa ba, to yana cikin tashin hankali. Dukkan su a rataye suke.
To ku cika mai alƙawarukan mana.
Me masa me?
Ku gaya mai ga abin da za ku ba.
To mu muna da wani buri ne? Shi yake da burin, shi an gaya mar abin da za ba shi. To me zai an gaya abin da za ba shi? Da aka halicce ka aka ce ka tafi kasuwa, sai ka ce to shikenan, mahaifinka ya ce ka tafi kasuwa, ya baka jari, shikenan sai ka zaune ka ce da mahaifinka riba nawa zan samu? Dan Allah Mala Idris, in an musu magana su sun yi ilimi, dukkan sanan wasu masu ilimi ne, suna da wayewa. Ka duba Kwankwasa ya yi karatu, wasu waye yana da wayewa, ya ta zare maka ido yana maganganu. Kai kaɗai ka fi kowa wayo, wani abu ma baka iya shi ba.
Ai lissafin siyasa ne, Garba Kore.
To akwai lissafin siyasa mu zai ga to in ya koyar an koya, baka sani ba. To in ya yarda lissafin siyasa ne, a gunsa muka koya. Abinda muka dan koya din kuma sai mu koya masa. Malami nawa ne yake bai da ilimi? Malami nawa ne bai rubuta Qur'ani ba kuma ya bai ɗalibai ilimi suka rubuta Alqur'ani, suke da fasara Alqur'ani? Allah wani sabo ne da zaka zo da wani abu ka ce ga wani sabon Allah ya zo da nasa, mu canza sabon Allah, wannan ya gaji. Malal Idris, akwai ina ake haka? Duk ba shi bane. Gazawa zai ce da kai zai gaji da abin da zai ba. Ina baka misali da Ganduje da Kwankwaso, wani dai ya huta, wani kuma yana kan wahala. Ga duniyar amma ba hutu. Allah ya saka maka buri, burin da kake da shi Buri ne wanda ba lallai ya samu ba. Ga kuma bururruka an cika maka a baya, amma kullum jira kake wai Allah da saura, kai kace bayi kake bin Allah. Kai ka iya, kai ka sani, kai ne zaka yi, kai ne ka dace. Ka taimaki masoyanka, ka taimaki yaranka, ka taimaki siyasarka. Mu muna son ka, muna son ka ci gaba da abin da kake yi, ba ma son ka taba ƙasa. Ina wata gwaninta ka faɗi, ina wata gwaninta ba a yi da kai? Ka shigo cikin arziki, ka ba da umarni, ka ba da shawara a yi abin da ba za a iya ba. In Kwankwaso yana APC, da za an yi hanyar Zaria zuwa Kaduna, Abuja zuwa Kaduna, wala da za an gama ta. Mun san abubuwa da yawa da zai sa a yi, amma ka zauna kana Kwankwaso, Kwankwason jihar Kano, ba ma Ganduje ba, Abba Bichi ya zo ya ɗara ka.
Abba Bichi.
To yanzu abin da Abba Bichi ke a APC a Najeriya, Kwankwaso zai iya yi? Gaya min ba post ɗin da Abba Bichi zo ya kawo yanzu, abin da ya zo yana yanzu a asibitocin nan. Kaga asibitin Malam Aminu Kano, biliyan 12 za a kashe akan wuta kawai standing. Ina Kwankwaso zai maka wannan? Sannan bypass ɗin nan biliyan 30 da wani abu aka zo ana yi. Ina Kwankwaso zai maka wannan? Abba Bichi ne ya kawo. Asibitin da aka yi a Giginyu kansa sun rufe shi suna hasada. Abba Bichi je ya nemo approval daga ƙasa. Abba Bichi yanzu ya bada dama, an ce a biya su kuɗin biliyan 15 da Ganduje ya kashe, a bai gwamnatin jihar Kano. Ganduje ne zai mori wannan kuɗin ko su? Asibitin ya koma na tarayya, wai sai ya koma na tarayya za mu mora. Tinubu ya ce a mai da shi na tarayya, ku zo a yi muku aiki. Suna gwamnati suna nan an kada mu, sun kada kwan Ganduje, amma sun ƙi yarda su taimaki wanda suka zaɓe su. In an yi asibitin kansan nan, wai san dan Kwankwasi yadda zai ya dan Kwankwasi yadda za ta yi mata magani, dan Kwankwasi yadda zai yi magani, amma sun tare ladan, sun ce kar Kwankwaso, Ganduje ya samu yi ya gama. Allah ya ce ga Abba Bichi nan. Abba Bichi je tarayya ya nemo approval, biliyan 15 za a ba su yanzu, gwamnatin tarayya ta zo ta riƙe asibitin, a cigaba da moran asibitin. Wai waɗannan ne 'yan kishin ƙasa?
Ta ɓarnar sun ce da take cikin gwamnatin gwada ta gabata.
Wannan su suke ta zargin barna. Su yanzu zauna suka yi, yau wani da biliyan 6, wani ya saci shinkafa. Yanzu a cikin su duk wanda ka kira ka ce barawo, in kana da hujjojinka ga sunan barjak. Shi da kansa gwamnan ya faɗa, ya ce ba su da amana, da ba babba ba yaro. In ka ce ma har Kwankwason ba kai laifi ba, dan an ce babba a Kwankwasiya shine babba. To Abba ne ya fito ya ce ba babba ba yaro, ko ka bashi amana ci zai. Wace ba za su burge kuma yanzu? Mu barayi, to su barayi. Shikenan duniya yanzu ta yarda Kwankwasiya barayi, Gandujiya barayi, kowa ga shaidarsa, kowa ga hujjarsa. Su dan Bello suna ɗauka suna shiga gari, amma Neja kalau, Sokoto kalau, Kebbi kalau, Kaduna kalau, Jigawa kalau, Katsina kalau. Su da suke fama ma da kashe-kashe, amma sun zauna lafiya. Muku muna cin duniya yanzu. Mu Kwankwaso ya hana Ganduje gaba, Ganduje ya hana Kwankwaso gaba. Har Kwankwaso yana kalma yana da kayan ƙuro a Kano sai ya daku shiga. To ai kai ake koya. Ka haƙura, ka bar maƙiyi da mahasada, Allah ya ma arziki. Ka zo ka raya Kano, ka gina Kano, ka kauda kanka akan
An ce mutum mai yafiya ne ba shi.
Eh, ga nan mana, yana da yafiya mana. Ko ni ne ma kuskure, duk yaban da zaka yi Kwankwaso, in kai man laifi so ɗaya sai ya kullace ka. Ina ga wata yafiya?
Garba Kore.
Yafiyar dole yake in yana so ku ci zaɓe sai ya karɓe ka. Ni zaka ga Kwankwaso sharar zambar abin da neman a jihar Kano, ai ya kamata in zama da a gurinsa. Amma gyara fa na zo ina yi kawai. Shi kun Ganduje ya haƙura da in gyara, amma shi bai dan haƙura, bai dan gyara ba. Duk abin da zan gaya Ganduje na gaya masa lokacin da yake faɗa da Kwankwaso, amma Ganduje ya haƙura da ni, ya ce Garba ba komai, a ci gaba. Amma shi so ɗayan kai ma gyara sai ya zazzare maka ido ya kullace. Kai ne Allah? Me kake da shi da zaka bai wani? Allah yana baka, yana bani, da ne kai ba duk almajirai ne. Haka muka yi da hannu.
Kwankwasiya biyayya ce ai, Garba Kore.
To sai su ta yi. Mu annabi Muhammadu za mu zo Allah, mu zo manzon Allah, mu ba Allah. Mu ma muna da siyasa ta soyayya, muna yin ta. Wannan kana da hujjojin da zaka ce ina son wani, sai ka ɗauko kashashe ma ka ce kana son sa, ra'ayinka ne wannan. Akwai ranar da yi maka, duk wanda ya taɓa taimakon ka, ka girmama shi.
Garba Kore, a wannan gabar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya mai da gwamnan jihar Rivers. Mai da shi kajiyan da Atiku yake
Duk Najeriya akwai ɗan siyasa irin Tinubu? Wallahi duk Najeriya ba ya rabin siyasa Tinubu ba mai ita.
A yanzu haka, Garba.
To ai shi malam, duk abin da Allah ya ce a yi na girmama ɗan adam ya abin da zargin da ake masa a Najeriya guda biyu, tsaro da man fetur, ba shi ya haifar ba. Kuma wani abu da mutane ba su sani ba ko kuma su sani, masu zagin Tinubu, mu muna son ku zagi Tinubu.
Kar a daina?
A to ya za a daina abin da Allah ne ya alƙawari? Alƙawarin Allah, to an bar annabi Muhammadu bare Tinubu?
To ku faranta masa mana.
Mu ai muna iyayen mu, su zan farantawa?
Su talakawa.
Akwai na aika Allah san su, su talakawan. Kaga mahaifinka bai kai Allah san ka ba, mahaifiyarka soyayya irin ta ɗa da mahaifiya bai ta kai Allah san ka ba. Kai Allah ma ya dasa mahaifiyarka soyayya ne don ta raine ka, kar ta kashe ka, kar ta cuce ka.
Soyayyar mahaifiya da ɗa, ɗaya daga cikin dalilin da Allah ya haifar da ita, ta kiyaye wannan ɗan ya rayu. Ya dawaye ba mai son ka kamar Allah. Shi yasa shi ma Allah ya ce in har kana son wani abu a duniya fiye da san annabi da Allah, ya ce baya son ibadar ka ba. Ko ba haka malamai suka ce ba ne? To yanzu in kana da Allah, kana da manzon Allah, kana da wannan rayuwar da kake yi, ka yarda cewa gudunmuwar su ce. Allah dai shi ya raya ka, alfarma annabi kuma kake samu. Ko ba haka ba ne ne? To wa zai baka tsoro? Wa zaka tsaya kana jira? Idan Kwankwaso ya ce bari in toshe kunne na, ka yau Kwankwaso in ya je ce da Ganduje, Ganduje mun lalata Kano a tarihi, mu za mu mutu ana tsine mana, ko suna so ko ba sa so.
Su suka lalata Kano.
Su suka lalata Kano. Masarautar makalau take, su suka lalata. Malamanmu na Kano kansu a haɗe yake, su suka raba su. 'Yan siyasanmu na jihar Kano babu gida-gida a ƙauye, babu gaba a ƙauye. Yanzu Gandujiya da Kwankwasiya sun gadar da gaba a rijiyar burtsatse, sai kaga ana da kuwa ba wanda ya san Kwankwaso a ciki, ba wanda ya san Ganduje a ciki. Su suka gada wannan bala'in. To alkhairi suka tafi suka bari da muke cewa su bari, mu muke kusa da su, ba ma jin tsoron su, muke gaya musu wannan abin da za su tafi su bari. Haka Sardauna ya tafi ya bari, Malam Aminu Kano haka ya tafi ya bari. Duk wannan ƙarya da suke, sun san Sardauna, suna ɗauko halin Sardauna, haka suka zo suka yi. Da suke gaya mutane magana, su tara mutane a duro suna ba'a, sai ka waye gari wannan yar wannan shari, wannan yar wannan shari, an zo an ara an yafa, ka ji zance ta can, ka ji zance ta can, kowa yana yin nasa. An yi cikin shege a Abuja, an ci gurasa a Kano, duk gashi nan. Girman su na me? Haka girma yake? Kowa ya yi abin da zai yi a Kano, ya ɗeba abin da zai ɗiba. Talaka yana bara, kuma kun sa talaka yana da kuwa. Ku je Allah ya ƙyale ku. Ai su muke buƙata da muke cewa su bari, su muke ƙauna da muke cewa su yafe a junansu, su haɗa kansu. Wa zai rage wani? Ina Ganduje zai rage Kwankwaso? Ina Kwankwaso zai rage Ganduje? Ya isa ya rage Ganduje? Zaki ko su taiwa juna.
To amma Garba Kore, kana ganin za su iya da su ci abinci a inuwa ɗaya tsakanin?
Kar su ci. Da ni na sa su ci? Ba iyakaci da faɗa wance su bari. Malamai sun faɗa, iyayensu sun gaya musu tun kafin a haife ni, ku zauna lafiya. Ko a cikinsu ba wanda ba dan musulmi ba. Tarbiyyar musulmi ko taka zauna lafiya ce, ku haɗa kan mutane, ku haɗa kai. Su ku sun zo suna raba kan jama'a, suna gadara sun taɓa yin gwamna. Nauyin da yake kanku ƙarami ne? Kun ma shirya zuwa lahirar ku? Bayan bashikan jama'a ne akan kuru-kuru, kun yi arziki da bashin jama'a. Kaman ka shiga cikin kashi ne ba, kai dama dama da kashi, ka zo kuma cikin mutane ka dinga nuna musu cewa kana da riga, rigar kashi. Kai da kake buƙatar ma ruwa ka wanke jikinka, ka samu ɗan turare ka yafa, shine imani ba. Duk wani haske, imani shine haske. Duk wani turare, imani shine turare. Duk wani samun lafiya da samar da kanka lafiya da samun da ka samar wa da waninka za ka samu. Me Allah ya rage?
Ba maganar Kwankwasiya Gandujiya ba, a ku iya jam'iyyar ku ta APC ma kan ko ba haɗe yake ba, kuma ka ce Tinubu kuna sa rai zai ci Kano.
To ai mu kanmu ba haɗe ke ba na, kanmu ba haɗe ke ba. Ai mu yanzu baka sani ba, ba lalataccen gari irin Kano yanzu.
A siyasa.
A siyasar Najeriya. Ba jifan mu aka yi ba, ba tsine mana aka yi ba, ba mai arzikin mu. Malam Idris, mutanen da suke jihar Kano ba, iya ƙwaryar Kano local gama 44 sun fi mutanen Nijar yawa. Mutanen Nijar fa miliyan 20 ne da uku da wani abu. Mutanen Najeriya na jihar Kano kadai mu miliyan 25 ne da kusan 300 da wani abu. Mun ɗara Kamaru mutane, mun ɗara Chad mutane. Ƙasashen nan fa guda uku kowace mun ɗara ta mutane iya jihar Kano fa. Malam Idris, Ganduje fa shugaban ƙasa yi, Kwankwaso shugaban ƙasa yi. Shugaban Nijar bai yi wahala da Kwankwaso yana gwamna ba, bai ci da mutanen da Kwankwaso ya ci yana gwamna ba, bai raya inda Kwankwaso ya raya yana gwamna ba, bai taimaki ɗaliban da Kwankwaso ya taimaka yana gwamna ba. Shugaban ƙasar Nijar da na kamar da Chad, wannan arzikin ƙarya ne. Idan kana harin shugaban ƙasa, shugaban ƙasar da kake hari baka san kai tuntun ma kai shugaban ƙasa ba ne. Kwankwaso, kai baka ma san tunda Allah ya maka shugaban ƙasa ba ka mulki ƙasa ba, san girman arzikin da Allah ya musu ba. Wannan ƙasar ce fa ka zo kuma ka haɗa gaba a ciki, ka haɗa yaƙi, ka raya 'yan daba, ka gina gaba, ka gina cin amana da hasada. Kai da aka yi maka in ka yafe ba mai kuma yi, ka tsine wa masu yi sun tafi sun wa wasu. Ka je gun Allah ba shi ya haƙuri da kai. Allah tun kana yaro kake sabo ke haƙuri da kai, shi ya haƙura da kai, ka ƙi haƙura da naka. Dan mulkin da ya maka shi fa duniya yake mulka, ya yafe maka, ya yafe irin ka.
Dan mulkin da ya baka ya jingina maka rahamarsa. Mulkin nan fa kaman inuwa ce, ko in ce maka kaman a tsinko ganye ne. Allah ya ce an ciri ganye daga jikina an sa maka. Mulki fa zati ne, mulki fa isa ce, mulki fa wani ɓangare ne daga kudurar Ubangiji. Kai ya baka shi ya haƙuri da kai, ka ɓata iyayenka bai kashe ka ba, ka ɓata yan uwanka bai kashe ka ba, ka ɓata maƙotanka bai kashe ka ba, ka ci amanar al'ummarka bai kashe ka ba, ka zo kuma ka haɗa gaba kake gaba da wani. To kai mai ka tanada? Shi da duk ya tanadi wannan ya yafe maka ya barka bai kashe ka ba, kai kuma ba a yi maka korabin wannan ba, ka zo kana yankuri kana sai ka ga bayan wani. To ina arziki ke a gurinka? Wani arziki ne a gurinka? Ina ka gane arziki? Ai talaka da zai gane shi ne mai arziki. Ka ƙyale wani mutane su kare budu su jiniyar da mota da ka ga motar ka da jiniyar ka sai ka gama an jawo ka an sa ma farin lakafani, agogo ma mai kyau a hannunka ba za ba shi ba. Mu danna ka a rairayi kuma iri ɗaya ne ko haka zai je tara. Ga gaya min wanda ya zauna a gungawa, kai da naka yi mutu ka zauna a gungawa ka kana jira babana ne ba zan binne shi ba. Yadda ka binne naka haka za a binne ka, ka ƙari tsiyarka. Ina kaga wani abu a duniya? Ƙaryar banza malam, kun zo kun raina mutane, kun ce ku kun yi karatu.
Alhaji Garba.
Da bai dibi kawai irin naku. Ina jin ka Malam Idris.
Minista Ata ya magantu.
To.
Ya ce shi ma dai irin layinka idan ba a gatari ba kota dangane da takarar Sanata Barau. Ya ce in dai ana so jam'iyyar APC ta kwashe daidai 2027 a Kano, to muddin ba a ɗauko shi Barau ba, to akwai yiwuwar za a iya faɗuwar guzuma. Sannan ya ce jam'iyya ma yana ba ta shawara, kamar yadda jam'iyya a mataki na ƙasa ta ce Tinubu shine ɗan takararta. Suna kira da cewar jihar Kano masu ruwa da tsaki su tabbatar da cewar Barau shine ɗan takarar gwamna 2027. Wannan kalaman a wanne mizani za ka ɗora su?
Duk ɗan APC Barau yake so, laifin Barau ɗaya ne. Wasa da mu'amala. Shi a nan yake da wahala.
Kamar ya wasa da mu'amala?
Rauni da mu'amala. Ba kyauta ba, ba sadaka ba. Zan baka misali. Allah dama baya haɗa maka komai. Ko masu faɗa da Barau suna faɗa da Barau ne don ya raina su baya sauraron su. Ba mukiyansa ba ne. Shi ma Ata abin da ya kamata yi yanzu ya tashi akan Barau, Barau yadda kowa na sani, kuma Barau ya je gidan kowa, Barau kuma ya ɗauki wayar kowa.
Ya rage abokan gaba.
Ya rage ga kansa abokan gaba. Ata in kana son Barau ya gwamna, mu ma muna son Barau ya gwamna. Ba Barau nake talla ba ne? Amma faɗan da za ka yi wa Barau tun da ka fi mu kusa da shi, yanzu kai minista ne, ya fi son ka da mu. In kana son mutum za ka dinga jin maganarsa. Ka gaya Barau abu biyu zai yi. Na farko, duk wanda ya san yana zargin sa ya je ya yafe masa, su daidaita da shi, kuma ya mai da kansa bawa ba ɗa ba. Duk ɗan siyasa sai ya ɗauki halin Annabi Muhammad. Siyasa babban aiki ce. Ana raina ɗan siyasa. Ɗan siyasa ana son sa ya haɗa abu biyar. Na farko, ya zama mai haƙuri, ya zama mai yafiya, ya zama mai ƙasƙantar da kai, ya zama mai kyauta, ya zama mai jin ƙai, ya zama mai ziyara. Shine zumunci. In ka haɗa waɗannan ka fi ƙarfin miki, amma ba za ka rasa miki ba. Wani ma kana bashi yana zagin ka. Amma in baka da waɗannan kana da rauni. To Barau yana kyauta, baya tsoron kuɗi, baya tsoron talauci, baya wulakanci, baya rage ɗan adam girma, amma babu mu'amala.
Da shi da 'yan siyasa.
Yana da raunin mu'amala.
Kuma zai iya gyara nan gaba?
Ba sani ba. Ai ina gaya Ata ne wannan. Ba ka ce Ata je ya hira ba? Na taɓa gaya maka wannan? Shi Ata ai yana son Barau gwamna ko? Ni ma ina son Barau gwamna ko? Wataƙila na gaya Barau ni da shi. Wataƙila na faɗa a duniya. Amma yanzu na faɗa Ata ne. Ata, kana son komai ya koma daidai a Kano? Ka je ka zauna, Barau za ka yi to ya faɗa. Barau ya fi sauran mutane laifi. Shi miki ba laifi ba ne. Allah ya maka su dama. Dan ana cewa ba a san Barau ba laifi ba ne. Allah ya Barau miki yayi wa Annabi Muhammadu mikiya. To amma kai Barau ka zama kai mai raya makiya da masoya saboda ka sami yardar Allah. Yanzu misali zan baka Malam Idris, abinda mutane suke mantawa. Mutum ne sai ya fito yana ma mummuna addu'a, sai ka ɗau wani abu ka bashi. Ba sai ka ce daina ba. Da Allah ya ce mu yi zakka, mu yi sadaka, mu ji kankai ga wanda ba shi da shi. Muna Allah yana son matalauta su yafe mana. Mawadata nake maka magana. Haka mai mulki, Allah yana son kai adalci. Ma'ana adalcin nan shine ka gyara hanyoyi, ka ba da ruwa, ka ba da magani, ka ba da abin yi, sannan ka rarrahi mutane. Haka sahabbai suka yi, haka annaba suka yi. To duk waɗannan in ka yi su shine ka iya ƙoƙarinka. Kuma kar ka bambanta da ɗana da ɗan makocina da ɗan masoyina da ɗan makina. Kar ka bambanta. Ba kan haka Qur'ani ke cinye su ba? Ko da nan magana wani ke cewa da ni ka faɗi gaskiya amma ta yi zafi. Na ce ai ni labari nake yi, ba kirkira ne ba.
Ku kuka gaya mana malamai. Ina ba da labari ko mai laifi na? Haka ne ko ba haka ba ne? Yace haka ne. Ai sa Qur'ani ke cin su. Ka zo kana jin dama, gani kake kamar dan kai Allah yi duniyan ba, baka san kai Allah jaraba ka yake, wahalar da take gaban ka tafi ƙarfin hankalinka ba. Wata gwaninta kake yi? Kayan ka ne? Allah ya yi maka kaki, Allah ya baka kaki baruwa, Allah ya raya ka ka kashe, kuma ka dinga jiran sakamako mai kyau. Barau mutum ne, amma yana da raunin mu'amala. Shine ɗauki wayar kuwa ya ce nema barana ni da shi. Na ce babban kuskurenka guda biyu ne. Barau zai je wannan hira, ai masoyansa suna ji an bi ni son Barau ne. Ganduje ma haka nake gaya mara, kuskurenka guda biyu ne. A falon Ganduje na gaya mara, ba ni kaɗai ba, akwai mutane, ba na son lissafa mutanen. Na ce kuskurenka guda biyu ne. Ya ce, "Garba, wanne?" Na ce na farko, waya kaɗai ta isa ta sai da takararka. Ba ka sauraron mutane a waya, waya ka kullum a danne take.
A kashe.
Ko za ta shiga yana kallon ka, ba zai biyo ka ba, ba zai buɗe maka same shi ba. Ka ji ɗaya? Na ce kuskuren ka na biyu, kana ta karɓar sababbi, baka raya tsofaffi ba. Sannan in mutum ya zo gurinka wurin aka kashi da dariya da komai, za ka karɓe shi ka tafa ma miliyoyi, amma ba zai kuma samun ka ba har ya gaje ya koma.
Masu jahula.
Eh, ko masu jahula ko ma yan uwanka yan ABC. Kai ne Malam Idris, Allah ya baka gida da abinci, mutum ya zo ya ce yunwa ce ta kawo shi, ya kace ga abinci na wata 3, ya ka daina sauraron sa. In ya cinye na wata 3 nan, ka koma gidan jiya. Inda yake kallon na baya ya guje su, kai ma yanzu ka zama na bayan, ka guje shi, ba zai sake tafiya ba. Mutum nawa Barau ya karɓa suka koma da zuciya ɗaya suka to? Mutum nawa ne a APC suka haƙura da Barau saboda yaki wannan? Ba su gwara kai ta Musa Iliyasu. Musa Iliyasu yana da wata siyasa. Lokacin da muna gwamnatin Malam, idan Musa Iliyasu zai ban 100,000, kai raba ta 10 kawai, da ya gani sai ban 10,000. "Garba, kai haƙuri." Sai ji daɗi, yanzu sai kaji in yi ce fa ne. Wani misali nake baka, haka yake wa gidado, haka yake mana duk gurin ɗinmu. Ɗarin nan tawa ce tana na agunsa. Da na dago in ya ganka kullum zai baka 10,000. In ka cinye ta kwana 10 sai sake mata nadi. Daman 100 ta na dan ma ba za ka gan shi ba ka samu ba, ko ba za ka nemi shi ya ɓuya ba, baya gudu. Kana ina ne? Zo mu ci tuwo. Haka Audu Gwarzo yake. Duk waɗannan suna da ƙwarewa, abinda Allah ne kawai ba su ba dama, amma dukkan su suna da girmama dan adam. A nan suke cin mutum da yaƙi. Yanzu Audu Gwarzo a nan, idan aka ce an bai Barau takara, abinda muke faɗa musu ba su yadda ba. Barnar da Audu Gwarzo zai mana a Kano ta Arewa ta fi ƙarfin tunanin Barau.
A bai huce mana yanzu?
Bai huce ba.
Garba Kore.
Ai ni da yake ran Kwankwaso ya fito ya shigo APC, so nake ya kashe wuta gaba ɗaya. Ai wani dan APC mai magana wai ƙaunar da kake a Kwankwaso ta yawa. Nace ba ƙaunar Kwankwaso ce ta yawa ba, Kano nake so. Na san Audu Gwarzo, wallahi al'azimu sai ya ba mu kashi.
Ba zai haƙura ba.
Ai na ga Audu, na ga ma Barau ɗin, nace ka nemo mu wani matsayin, ka je ka nemo wa Audu Gwarzo wani matsayi. Yace, "Garba, ina nan na ƙoƙari." Nace wallahi sai ya baka kashi. Ai a rediyo nake faɗa wannan, Audu Gwarzo bai sani ba. Nace idan Audu Gwarzo ya tanadi ka da kai, wallahi al'azimu Audu Gwarzo ya ɗauko maiwa maiwa ya tafi gidan mukinka ya kai mai kunu. To kaga akwai wahala. To wannan ita nake gaya mu, ni ɓaro musu nake yi. Shi yasa ba ni da girma a gurin su Malam Idris. Ni ba zan je gun Barau mata masanci ba, ko me zai bani? Ban wa Ganduje ba ma shi fi taimako na. Idan ka yarda da ni, to ka wurin gaya ma gaskiya. Idan har ata yana son mai nasara, Barau zai je ya sa a gaba, Barau ya gyara mana wani matsalolin. Idan ka karɓi mutum, kar ka bar shi da yunwa, kamar yadda Musa nan yake. Na gaya ma Musa, wallahi alazim ba za ka yi gaba da shi ba, sai dai in an zuga shi. Na farko abin da ya ƙasar gidan Musa, wani mutum ne a gidan Musa da baya ƙauna kuma a taimaki mutane. To shi dinga zuga Musa, to shi raba Musa da mutane.
Mugun bafadi.
Eh, duk mun yi faɗa ai, duk mun bata, amma wannan dalilin daga ƙarshe mun muka gane gaskiya, muka zo muka sake riya. Ai ita gaskiya riƙe ta komai daɗewa, ko baka da rai Garba ya ce Garba Allah ya ji kan Garba, Garba yana da gaskiya. Malai duk abin da muke faɗa, mutanen mu sun san muna da gaskiya, sun san abin da muke faɗa kuma gaskiya ne. Raina mu kawai akai, kai ba dan sarki ba, kai ba dan gwamna ba, kaga duk zancen ka zance ne kawai.
Mun yi sukuwa da zamiya, Garba Kore.
Eh.
Mun cinye.
Saboda haka hakan ka ɗauki Murtala Sule Garo, yana da fawa.
Shi ma yana da ƙarfi.
Eh, yana da fawa.
A Kano ta Arewa ko a
Murtala yana da wata siyasa tasa. Shi ba ta dai in ya raina ka, shi ma in ya raina ka ba ruwansa da kai. Amma Murtala in baya siyasar ka zai maka illa. Wallahi al'azimu Murtala yanzu a local gama 44 ba ne kai shi mutane. To har yanzu ba tsakaninsa da Barau akwai sardi. In an hirya yau, gobe sai a samu wani abu. Da ata abin da zaka gaya Barau kenan, kamar da Murtala naka. Murtala me yake nema? Na je na samu Barau, na ce na samu, na zo na ni nake nema Murtala kujera a Kano, Abuja. Garba Kore, wallahi al'azim Malam Idris, na je na zauna da Nuhu Ribadu, na ce idan ka bar Murtala da AA Zaura a ƙasa, masifar Kano, ka daina neman Kano, ba za ku ci Kano ba.
Ya ɗau sunansu ya rubuta.
Malam Nuhu Ribadu.
Malam Nuhu Ribadu ya ce, "Garba, na maka alkawari ka bani sati 3." Abin ya zo ya shure. Kuma yadda na samu labari daga baya, daga cikin gidan namu aka lalata. Haka na zo na samu Barau, na ce, "Kaga da Murtala da AA Zaura da Audu Gwarzo, baka hirya cin zaɓe a Kano ba. Ka nemo wannan mukami ka bashi, ka nemo da zuwan dan baka bashi advisor da zuwan." Ba hasada nake ba, ba hasada nake ba. Duk da bai misali, na ce ka nemo wa Murtala minista, yana samun kuɗi, yana bada kuɗi. Ya za ka raba Murtala mutane na ba su kayan su? In zan faɗa da Murtala, zan yi faɗa da Murtala zalla, in haƙura da Murtala da mutanensa. Amma na san Murtala ya fi ni kirki, ya fi ni jin kai, ya fi ni taimako. Haka kai yanzu ka ce Murtala, kana siyasa a jihar Kano, ka zo ka ɗauko ka aje Audu Gwarzo da yake bai mutum 100 abu, ka ɗauko Ata da yake bai mutum 10. Ata malami ne. In ka duba Ata ya sayyadi ne na farko, bai san sata ba, bai san laifi ba. Wai na da mun Audu Gwarzo ɓarawo ne ba, siyasa nake gaya ma. Audu Gwarzo sai ya raba kuɗin mutum 100 ya bai mutum 500, kuma kowa ya ce ya gode. Ka fahimci wannan ko baka fahimci wannan ba? Kallaci yadda Ata ya to, kallaci yadda ma siyasar take. Shi a local government ɗinsa ba sa zaune lafiya da mutane. Ba raina siyasa ba. Wani kaga yanzu duk wani maganganun da nake, wani da irin fasara da zai Garba Kora yau Ata ya soke ka yi wa.
Ya yi rabo an
Ai shi ma yana da kyakkyawan zuciya, illa bai kai ƙwarewa waɗancan ba. Ai kowa da ƙwarewa sa mala. To fidi akwai inda yake da yawa, tsayayya akwai inda take da yawa, kuma duk musulmi ne mu. Wani zai je lahira dan tofidi, wani zai lahira dan kyauta, wani zai lahira dan haƙuri, wani zai je aljanna dan yafiya, wani zai je aljanna dan jin kai, wani zai je aljanna dan biyayya iyaye, amma ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka ita aljanna mukulli mukulli ce. Haka malamai suka gaya mana ma. Ko Ganduje ran nan na ga na ce na jin aljanna ka fa mai wahala ce ita, na kai na jin mabuɗin aljanna ka hasada ce. Saboda yanzu ka gani wani abin da zai kai aljanna azabar hukumomi, wulakancin hukumomi, wani yaƙi, wani mukullin aljannarsa uwa ce, wani mukullin aljannarsa kyautatawa 'ya'ya da mata, wani mukullin aljannarsa tubar da mazinata, wani tubar da maguzawa, wani mukullin aljannarsa shayarwa da cewa ba ga su nan ba ne. Misali an ce karo ta shayar da kare, duk ba ƙarya ba ne ai. Saboda haka baka san mukullin aljannar ka yadda yake ba. An ka je kana hirman ka sai ka yadda shi a wani ɗan ƙaramin abin da ka raina, ba zai ɗauku ba. Allah ya jarabce mu ba za mu aljanna ba sai mun tsallaka abu biyar: kwanciyar kabari, tsallaka sara, wanda mai sauƙi a ciki. Abubuwan nan guda biyar ba wani mai arha, ko wanda bala'i ne.
Ma dora mako mai zuwa.
To Allah ya kai Malai Idris. Saboda haka ni ina ganin mai girma Barau za mu tare mu gaya mar wannan da mu da su atan. Ni dai na faɗa a gabansa, dole shi ta sa na faɗa a rediyo. Na je na gaya masa in ka bar mutanen na uku a ƙasa, kuma yi min alƙawari, ya ce, "Garba, ka jira ni, na baka lokaci kaɗan." Har yau bai ba. Na samu Ganduje na ce, "Kaga Your Excellency, akan Murtala kaɗai zaka tabi. Murtala ba abin da bai maka."
Amma shine mu yi ko kuma Tinubu ne misali?
Wallahi wallahi in sun matsa za a yi, in sun matsa za Tinubu bai kaga an ka je gundun Tinubu ka ce akwai wani Garba Kore yana nan ka taimake shi, wallahi cewa zai, "Me kake so a yi mara?" Wallahi al'azim ba irin mutanen baya ba ne, shugabannin baya. Wallahi ba irin shugabannin baya. Shugabannin baya ne zaka gama ya ce, "Hey, to to to," yi maka alƙawari ma kuma ya gudu. Ƙaryar duk mun gani. Mu za a yi wa barazanar duniya da Najeriya wanda mu yunwa ita ce babban bala'i da rashin tsaro. Abinci ko ya samu muku, duk wanda izo da mulkin sa muka samu abinci, wallahi mun goyi bayan sa. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma shugabanninmu na Kano, ni in Kwankwaso ya shigo, ai waccan wutan nake so a kashe, kuma na dinga kira kenan, ba zan daina ba. Ko shi Barau din ya jawo shi, an je an gaya masa Garba Kore. Wani mutum ma da muka yi da mu da su, aka yi mun faɗa akan wani abu, sai aka ce abin mamaki ma shi da kansa sanatan Barau yake faɗa, Garba Kore fa ni da kansa ya ce in je in samu mu hirya da Kwankwaso. Kaga wato na zama irin munafikin ma, ni munafiki ne, wai na gayyato Kwankwaso. To in an baku kuɗin a tsakanin ku daidai kuke? Kai baka ƙauna wancan, wancan baya ƙaunar ka. Gwara ma kai baka gaba da su, amma kai ka gina kanka gaba. Kuma ana zargin ka, ka kare kanka. Ka san dalili? An zargi kai ka cire wani, amma ka kasa kare kanka. Idan ni na zargi, aka zargi ni na cire ka daga kan kujerarka, Malam Idris, to ya kamata in kare kaina. Alamar da zan kare kaina shine na farko nemo maka wata, na biyu kuma nuna maka ba san ai ban sani din ba, ba kai ba ne din, amma ba za ka iya kare kanka ba, ba ka kare kanka, to wallahi ba za ka tsira ba. Dole sai kana kare kanka a komai. Wannan shine al'amari da Allah ya kamata mu kallaci kanmu. Idan ko Kwankwaso shigo, duk gaba ta kare, kowa sai ta kansa.
Ma sauraro.
Domin Abba Gira Gira ya shigo APC, tallansa zan yi. Shi ne ɗan takarar APC, tallansa zan yi.
Da kai za a shiga lungu da
Wallahi na fi kowa talla.
A yau Abba Gida Gida ya shigo APC, yadda dai tallan Ganduje haka zan yi tallan sa.
To na mu koma jagula.
Ita ma yansa me za ta yi min? Ni da Tinubu ci zaɓe. Ni fa abin da yake gabana, masoyana da shugabanni na. Ganduje masoyin Tinubu ne. Ina yin Tinubu saboda Ganduje. Sannan bayan Ganduje na sake samun masoya kuma suna taimako na. Zan yi Tinubu saboda su. Wace wayewa ce ku gina kanku gaba, kun kashe Kano kuma kuna so ku kashe ƙasa? Yanda suka lalata Kano ban ka basu, haka za su lalata Najeriya. Kano ai lalata lalace.
Allah rufa asiri.
Ko suna so ko ba sa so, ya faɗa. In ma mun ƙaunace su, mun ce suna da kirki, wallahi mutane suna nan suna kallon su, suna kallon mu. Wa za ka yi wayo a Kano?
Ba sauraro, tattauna ta musamman kenan kuka saurara da muka kure malejin tattaunawa tamu a yau tare da Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tsohon hadimi ga tsohuwar gwamnatin Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yanzu kuma mai biyayya da gwamnatin Jagaban Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma batutuwa da dama a ƙoƙarinsa na fito da nagartar tsagin da ya amana da shi. Da haka madadin dukkan waɗanda suke tallafawa domin ganin shirin ya zo gare ku, musamman sashen siyasa na Express Radio ƙarshen jagorancin Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Idris Muhammad Abdu nake cewa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, da fatan Allah mai da kai gidan lafiya.
To na gode, Malam Idris, Allah saka da alkhairi.
Mu ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum.